Gari ya waye.
Jama'a maza da mata, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da safiya, da fatan kun tashi lafiya, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Gari Ya Waye a wannan rana na Alhamis, wanda akwai zangon baƙi na nan zuwa, sannan akwai shirin harshe, sannan kuma akwai Muna Ƙwarya tare da Fatima Gwadabe. Don kuma mu dama yanzu za mu fara gabatar da shirye-shiryen tare da Naomi David. Naomi David, good morning.
Sun babu dama ina ganin. Ai sun yi clicking, eh, sun ce go ahead.
Sun ba mu dama? Sun ba mu dama? Ok, da wani zai ce a ba dama mun ba ku hagu.
Duk an haɗa duk an baku.
Da fatan tashi lafiya.
Lafiya ƙalau, S-boy, ya gida?
Ya to mun gode Allah ya haƙurin rayuwa, wannan abubuwa tsadar rayuwa da sauransu da sauransu.
Gashi nan dai muna ta fama da shi. Ya zama mana dole ne ai. Amma ina zuwa Abba, ana sabo da wahala? Because sai a ce an riga an saba.
Eh to, an saba.
Like gaskiya sabo da wahala, I'm not sure ana sabo da wahalan nan fa. In muka zo
Well, to kisa an ce wahala wai ba ta kisa ko? To ina ga shi yasa maybe ake sabo ɗin.
ake cewa ake sabo?
Amma dai wahala ba abun sabo ba ce, amma kuma ya danganta.
Gaskiya ba abun sabo bace ba.
Kamar kin ga mu yanzu 'yan ƙasar nan 'yan Najeriya muna da we are too tolerant da abin da aka wurgo mana.
Tolerant ne ko haƙuri ne muke da shi? Muna tolerating ne ko kawai haƙuri ne, kuma idan haƙurin namu in ya ƙare.
Da tolerating da rashin sanin rights. I think shine yake damun mu.
I think that's the word. Rashin sanin right.
Rashin sanin 'yancin mu shine yake damun mu. Duk abin da aka wurgo mana ko za mu cafke sai mu ce ai to Allah zai kawo sauƙi, Allah zai kawo sauƙi.
Sai mu karɓa.
Akwai abubuwan da ba mu san right ɗin mu ba ƙwarai da gaske, abubuwan da suke faruwa kenan.
Ba mu san rights ɗinmu ba. Amma kuma very soon za mu san rights ɗin. Watch out.
Ya kamata, ya kamata, ya kamata.
Ya kamata gaskiya mu tashi tsaye. Not ba da faɗa ba da kuma ba, amma let's exhibit our rights.
Ƙwarai.
Ai rights ɗinmu ne ai.
Dole, dole, dole.
Dukan na all of us get this country. Dukan mu muke da Najeriya ai.
To ai matsalan shine abin da ke faruwa yanzu a ƙasan, a yayin da ka yi ƙoƙarin kuma neman right ɗinka sai ka ga ana ƙoƙarin danne ka. Yanzu kwanaki akwai wannan mutum, na san kin gani, wannan Bolt driver ɗin nan wanda ya je kai saƙo gidan wani member, ya kai mai snail wanda kana gani ka san wannan member ya ci zarafin wannan Bolt driver ɗin because yana gaya mai zai batar da shi, zai sa a kama shi, zai mare shi, zai yadda har mare shi ma yayi live on video, duk wanda ya gani irin wannan abu.
Eh, da wanda gaskiya.
So kin ga wannan, ta ya kake expecting yanzu irin wa'innan su fito su tsaya su ce za su kare rights ɗinsu bayan wa'inda suke da power sukan yi abusing power ɗinsu?
Su zo su yi magana.
Ba duka ba, amma da yawa ana samun wannan problem.
Kiga wata haka ba ita ma wata baiwa Allah ita ma da ta fito ta yi magana. I think from Sokoto ne ko wani state, ita ma gashi nan wai yanzu an ɓoye ta.
Ƙwarai, ƙwarai.
So doesn't mean ba mu da freedom of speech kenan, ba za mu faɗi abin da yake damun mu duk da dai kuma Abba, let's not just go deep, but the truth is that gaskiya lokaci ya fara zuwa da that we have to come out the truth.
Shine yawwa. Abu no, ai magana ne na gaskiya ko ba gaskiya ba. Babu yanda za a yi a matsayinka na shugaba ka ce wai ba za ka yi wani abu a yi criticizing ɗinka ba.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Dole ne idan ka yi abu a ce baka yi daidai ba. Shine democracy ɗin, shine mulkin ko ba gaskiya ba.
Sosai ma kuwa.
Amma da zarar 'yan ƙasa kuma sun zo suna ƙoƙarin nuna rights su akan ba a musu daidai ba, a musu daidai ba, kawai sai ka ji kaman kai wani ba fa mulki ake na dictatorship ba, muna mulki ne na democracy.
Ana dannewa, to ka ga an tashi kenan an fita daga
Dole everybody has akwai freedom of speech na da sauransu.
freedom of speech. Exactly. Ba authoritarian wannan muke yi ba.
Na san ƙila Fati tana ta girgiza kai.
Fatima, ya kika ji abun?
Na san ba ta rasa abin faɗa.
Shin ya kamata a ce a dinga danne haƙƙin mu? Najeriya na fa gaba ɗaya fa, ba wai an ce wai na mutum ɗaya ba ne fa, dukkan fa we are the one that own this country fa. Sai ka zo kuma kana maganan kowa na da haƙƙi.
Kowa yana da haƙƙi ya rayuwa mai kyau.
Exactly.
So kin ga in kika duba, one of the ƙarin matsalolin shine an danne mu kuma an sa mana tsoro.
Exactly.
Sannan an zo an saka mu cikin wani irin rayuwa da wani lokacin kafin kai tunanin haƙƙinka ma kana tunanin ya za ka kai surviving. Yanzu ai wanda ma za a ce ya fito ya ce kaza kaza, wani shi yana can yana ma tunanin like me zan samu na ci. An baka da tunanin cikinka, ina za ka yi tunanin ma ya za ka inganta rayuwarka?
Gaskiya dai.
An baka ba ilimi, to ta ya za a maka ce bari ka zo ka nemi haƙƙinka? Wanda kuma like daman maganan ma da ake ka ce wai wuya ba ta kisa, tana kisa. Kuma a ce wai ai da masu cewa ma wai kawai to Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana.
Gaskiya ka sha wani wahalan.
Allah ya ce tashi in taimake ka.
Ce eh.
Ƙwarai.
Ba ana nufin dan baka da lafiya ka zauna a gida kar ka je asibiti ba. In baka je asibiti ba Allah ba zai taimake ka ba.
Ba zai yiwu ba.
In kana neman ilimi in baka je makaranta ba, ba
Ba za ka samu wannan
Ba ka
ka samu ba.
ilimin ba.
samu ilimi ba.
To.
To lokaci ne da ya kamata.
In kana jin yunwa in baka ci abinci ba, ba za ka ƙoshi ba.
To dole sai ka yi
To yanzu gashi nan dai.
Fa
hoɓɓasa.
Eh, Rhymes muke haɗawa.
philosophy kawai muke ji kawai.
To yanzu muna jin yunwa, gashi mun samu abinci, za mu so mu ke gaya mu da masu kallon mu me za a girka don mu ma mu samu cika cikin mu, ko ba gaskiya ba
Yawwa, ƙwarai.
Yau abin da za mu ci dafaffiyar doya ce da garden egg sauce.
kafin da mu iya tunani.
Garden egg sauce ɗata, ɗata dai su yalo da aka sani
Garden egg sauce. Mai ɗacin nan?
Kuma
ba mai
Koriyan nan?
za a yi sauce da shi?
ɗaci ba, ko shi ko farin kowanne.
Ina ma laifin wannan farin ɗata, shi ma ɗata ne ko wannan farin?
Shi ne ai. Fati wannan to.
Ba ɗaci.
Mm.
To da shi za a yi miyan yau.
Yake ba ɗaci.
Mm.
Allah sarki,
In na ji ɗaci wallahi sai na faɗa wa masu kallo.
Ai aka sa mishi abubuwa ba ma ku san ce an sa ba.
sai na tuna wani bawan Allah. Eh, Fatima, na tuna wani bawan Allah, shi kuma da ya dafa taliyan yara sai ya ɗauko farin garden egg kawai sai ya saka a gefe, kaga ya haɗa ai taliyan yara da
Mm.
Da ƙwai.
tunda ai garden egg ya kwai kwai. To Fatima, muna dawowa.
Masu kallo.
Sai kun dawo.
Masu kallo, za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na harshe, harshe tubalin gina al'umma. Idan kun shirya, ga shirin harshe.
To barkanmu da shigowa zangon harshe, inda a yau zangon namu zai yi duba akan alaƙar tarihin ƙasar Hausa da cinikin bayi. In celebration of International Slavery Day, wanda yake zuwa a kowane 23 ga watan August. Yau makarantar tamu muna tare da Malam Yusuf Hassan, masani akan tarihin Hausawa da al'adunsu. Da fatan za ku kasance tare da mu. Malam, barka da shigowa.
Barkanmu dai.
An shigo lafiya?
Alhamdulillah.
Malam, me tarihi ya taskance game da cinikin bayi a ƙasar Hausa?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Shi harkar cinikin bayi generally abu ne wanda yake da daɗaɗɗen tarihi, wanda yake kuma mu a musulunce za a ga cewa akwai shi a cikin musulunci.
Mm. Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin mai hidimtawa manzo ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kamar Bilal an ce asalinsa bawa ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Bawa, tabbas.
So wannan ya nuna cewa abu ne wanda yake da daɗaɗɗen tarihi.
Mm.
Idan muka dawo ƙasar Hausa ba za a iya cewa takamaimai ga lokacin da aka fara cinikin bayi ba saboda alaƙanta shi da harkar addinin musulunci.
Mm. Ƙwarai.
Amma za a iya ɗauko a yi duba da lokacin da i bunƙasa, lokacin da kusan kowa isan cewa ana yi ɗin. Na farko kafin mu fita waje, shi harkar cinikin bayi akwai ta a cikin gida tsakanin al'umma.
Mm.
Hausawa suna yi tun kafin ma wasu baƙi su zo su dinga ɗaukar su a matsayin bayi.
Na'am.
Sannan kuma daga baya shi ɗan adam baya zama kamar abin da ake cewa island, kamar tsakiyar ruwa ba tare da yayi dangantaka da wasu ba.
Mm.
To wannan dangantakar Bahaushe ta farko da ya fara samu wanda yake shine da Larabawa, wannan ta haifar da ita kanta harkar cinikin bayin ta sami tagomashi, ta samu karɓuwa wanda isa su Larabawa idan suka zo musamman da suke zuwa daga ya ake cewa North, daga gabas ko arewa za a ce, yauwa suna zuwa ƙasar Hausa domin siyayya da harkar kasuwanci.
Mm. Eh, daga arewa ko gabas, eh. Mm.
Wannan ya sa hakan ya sa kuma ɗaya daga cikin irin abubuwan da suke saya a nan in sun zo shine bawa. Za su saya, za su tafi da shi.
Mm.
Idan suka tafi da shi zuwa ƙasashensu, wannan ya haifar da dangantaka mai ƙarfi. Wannan shine har aka samu abun da ake kira da suna, Bature ya kira da suna Trans-Sahara slave trade, wato harkar cinikin bayi da ake bi ta Sahara zuwa ƙasashen Larabawa.
Mm. Na'am.
Wannan kasuwancin ya daɗe kuma aƙalla ana maganar idan kai magana tsakaninsa da Hausa ana magana kamar kusan ƙarni na an fara shi cikin ƙarni na kusan na 15 zuwa kusan ƙarni na 19.
Mm.
Amma kafin wannan lokacin su kansu a can ƙasashen Larabawa ɗin akwai harka tana aukuwa kamar yadda na faɗa a baya tunda an tracing magana tun zamanin ma'aiki.
Eh, tabbas. Na'am. Mm.
To ana magana tun wajen ƙarni na bakwai, ƙarni na takwas, tara, goma duka waɗannan ya mamaye cikin harkar, yauwa, yauwa an ɗauki shekaru da dama.
Kaga an ɗauki shekaru da dama kenan. Mm.
Amma idan ka ɗauko maganar ƙasar Hausa tana magana ce abu inda lokacin da ifi ƙarfi misali lokacin kusan ƙarni na 14, 15.
Mm.
Wannan shine lokacin da aka fara harkar cinikin bayi.
Na'am. To yaya yanayin cinikin bayin yake kasancewa a nan ƙasar Hausa? Waye yake siyarwa? Waye yake siye?
Ya abin yake?
To, kamar yadda na faɗa, shi cinikin bayi ya kasance tsakanin Hausawa kansu. Misali, akan sami rigingimu. Idan aka samu rigingimu tsakanin wata ƙabila kuma ta Hausawa, akwai abin da Bature yake kira da suna intra. In aka ce intra, kamar ni Bahaushe, ke Bahaushiya. So Bahaushen Kano, Bahaushen Katsina, wani abu ya kasance a yi yaƙe-yaƙe, tunda an san lokacin da yaƙe-yaƙe ya fi yawa.
A tsakani. Tabbas.
Shine har ake magana cewa the hitherto history is the history of class struggle. To ba wani abu ne class ɗin ba, wannan ake so a ɗabbaƙa idan ka fi ƙarfi na, gashi nan kowa so yake faɗaɗa masarautarsa, ya samu abin duniya.
Eh.
To a wani lokacin cinikin bayin sai da bawa, in an je yaƙi an ci ganimar yaƙi, an kakkamo mutane suna daga cikin ganimar yaƙi da za a yi amfani da su a sayar domin a haɓaka tsaro da kuma sauran jin daɗi na su masarauta da kuma sauran al'umma.
Na wannan garin. Eh.
So saboda haka zan iya cewa a nan su Hausawa a tsakaninsu akwai, sannan kuma mutanen da suka samu dangantaka da su kamar Larabawa da na faɗa, su ma suna zuwa kuma suna sayan bayi.
Eh.
Yana ɗaya daga cikin abun da suke saya.
To akwai waɗanda kenan zan ce suna da bayin a ajiye kamar yadda muke yin siyayya a kasuwa ne. Akwai su a ajiye, in mutum ya zo za a yi ciniki a bashi bawa ya tafi da shi? Ko kuma dole sai ta hanyar yaƙi ɗin?
Akwai. A'a, shi bawa hanyoyin da ake bi wajen samun bawa ya kasu kashi kashi. A na farko akwai hanyar yaƙe-yaƙe. A kama abun da ake kira prisoners of war, wato ganimar yaƙi. Sannan akwai ana samun bawa ta hanyar ka karɓi bashi ka kasa biya a zamanin da. In ka karɓi bashi mai nauyi ka kasa biya, an zo ba ka biya ba, an zo ba ka biya ba. Idan har wannan magana ta kai gaban sarki, to za a iya kiranka, sarkin sai ya ɗauki kuɗin ya biya bashin, kai kuma sai ka zama bawa.
A matsayinka na 'yantaccen mutum.
A matsayinka na 'yantaccen mutum ka ci bashi ka kasa biya, shi ake kira pawning da Turanci. Saboda haka ka kasa biya, sarkin sai ya biya maka bashin, kai kuma sai ya ɗauke ka a matsayin ba yauwa.
Ka zama bawan sarki.
Ka zama bawa in yana son ka kenan, in kuma baya so, to masu irin wancan sana'a suna zuwa, kin ga dama kamar commodity ne gashi a ajiye.
Tabbas.
Kawai sai a sayar da mutum sai ya tafi.
Sai a tafi da shi.
Yauwa. Sannan ana samun bawa ta kai har kai hare-hare. Misali, kasuwa ce take ci. Masu kai hari za su iya zuwa tunda kasuwa ne irin na ƙauye. Za su samu su ga wannan lokaci kasuwar take cika.
Tafi ci.
Tana cika irin kamar ƙarfe 1, ƙarfe 2 ɗin nan. To su kuma sun samu wasu ma sun shigo cikin kasuwa a laɓe amma ba a san cewa abin da ya kawo su kenan ba. Sai rana ta yi kawai sai su tashi.
Sai su kawo hari.
Sai su fara kai harbe-harbe na kibiya da waye. Kin ga mutane za su ma cikin ruɗani wannan kai to a haka sai suka kama mutane.
Wanda Wanda ya gudu ya gudu, wanda ya shiga hannu kuma.
Yauwa, wanda aka kama aka kama.
Eh.
Sannan ana samun bawa a wancan lokacin idan mutum ya aikata abin da ba daidai ba na masha'a, misali an kama mazinaci, an kama kwarto ko wani abu, to shi ma irin wannan yawanci akan yanke masa hukunci. Alƙali ne ma zai yanke masa hukuncin kawai an mai da shi bawa. Kana masu sayan bayi suna zuwa kawai sai a sayar.
A matsayinka na 'yantaccen mutum.
A matsayinka na 'yantacce. So kin ga kenan a nan ana nuna cewa wasu lokutan akwai mutanen da aka riga aka yanyanke irin waɗannan hukuncin.
Ƙwarai.
Suna nan suna ƙasa suna jira. So saboda haka da zarar an ce masu sayan bayin sun zo, to irin waɗannan za a fara sa su a sahun gaba, su za a fara sayarwa.
Su za a fara bayarwa. Eh.
Eh, so wannan shine hanyoyin da ake samu ake samun bayi.
Su ake saidawa. Mun ji matakan bayi yanda mutane sukan kasance bayi da kuma wasu na san ana haifansu ne a matsayin bayi. Akwai bayin da suka fi daraja a wannan lokacin, suka fi tsada? Amma kafin ka amsa min wannan tambayar bari mu ɗan je hutun taƙaitaccen lokaci, da zarar mun dawo sai mu ɗora akan wannan.
To ba damuwa.
Masu kallo, za mu je hutun taƙaitaccen lokaci ba tare da ɓata lokaci ba, a ɗan dakace mu, muna dawowa. To barkanmu da dawowa. Malam, kafin mu tafi ina ga na riga na yi tambaya ta inda nake cewa waɗansu irin bayi ne suka fi tsada, akwai su, in kuma akwai su wasu iri ne?
Eh, ita a harkar tunda kasuwa aka ce, dole in aka ce kasuwa akwai abin da yafi arha, akwai abin da yafi tsada.
Ƙwarai.
A zamanin cinikin bayi, bawan da yafi tsada na ɗaya akwai faɗiyayyen bawa. Kamar yadda ake faɗiye akuya ko ɗan akuya kai zan ce, to haka akwai irin wannan. Su kuma abin da isa ake suka fi tsada, za ka iya ɗaukar su ka ajiye su a cikin gida.
Ba ka da wani tunanin za su kula matanka ko wani waye, dama ba su da wannan sha'awa ɗin, ba su da wannan ƙarfin gaba ɗaya.
Okay. Eh, ƙwarai.
Sannan bawa yakan yi tsada idan ya kasance cewa yana da lafiya. Za ki ga mutum irin gashi yana da ƙarfin jiki da waye.
Yana da ƙwazo, yana da ƙarfi, eh.
Sannan kuma generally ma waɗanda suka fi tsadan shine wanda suke daga shekara 15 zuwa shekara 30. Shi bature yake kira virile age. Wannan abun nan yauwa, yauwa, ƙarfin yana kan ganiya ɗinsa.
Akwai a lokacin nan dole mutum yana da ƙarfinsa tabbas.
So wannan shi ma yana tsada.
Eh.
Sannan akan sami bawan da yake bayan cewa shi gashi mutum yana da lafiya, za ki samu idan mace ce ta iya kitso ko ta iya wani abu na harkar skills.
Tana da wani, eh, tabbas.
Yauwa, to irin wannan shi ma yana da tsada.
Eh.
Sannan kuma akan sami abun nan a bawan da za ki ga cewa gashi mai yiwuwa irin ya haɗa jinsi da Fulani ko wani abu, ya ɗauko farin Fulani ya ɗauko, yauwa, yana da haske, yana da kyan jiki, yana da waye, to shi ma wannan yana da tsada.
Maybe da hasken da kyan jiki. Eh.
Saboda wasu masu sayan bayin ma sukan saya ne kawai su ajiye su dinga kallonsa ba don komai ba.
Na'am.
To saboda haka irin waɗannan su ne, yauwa, domestic abun nan servant kenan yawancinsu.
To ka ga irin wannan bawan ya fi jin daɗi tunda ba aiki zai yi ba. Eh.
So yawancinsu ana sa su aikin gidaje ne, wasu kuma gashi nan dai ya danganta da shi wanda ya siya ɗin abun da yake so yi masa.
Na'am. Mu kalli kasuwar Kurmi da ke nan jihar Kano.
Eh. Mm.
Menene alaƙarta da kasuwancin bayi a wannan lokacin da ma kewayenta?
To, ita kasuwar Kurmi kasuwa ce mai daɗaɗɗen tarihi wanda tarihinta ya kai kusan shekara 500 da wani abu.
Na'am.
Ban iya tuna Sarkin Kano Muhammadu Rumfa wanda ya yi sarautar Kano a ƙarni na 1453 zuwa 1499. Shi ne mutumin da ya assasa kuma ya kafa kasuwar wannan kasuwar Kurmi da ake magana.
Masha Allah.
Saboda haka wannan kasuwar Kurmi, kasancewar Kano tana ɗaya daga cikin wani ginshiƙi na harkar kasuwanci ba ma a lokacin tun ba mu da abin da ake kira da suna Najeriya. Tunda lokacin da ba mu da Najeriya ɗin ai kawai empires ne da kingdom da waye da waye da sauransu.
Tabbas.
Saboda haka tana ɗaya daga cikin gagga ko kuma babbar kasuwa da ake gada da ita a Afirka ta Yamma da ma Afirka gaba ɗaya.
A wancan lokacin.
Yauwa, saboda haka wannan ya ba wa Kano wani kambi a wannan lokacin na samun kasancewar ta zama wata babbar cibiya na harkar kasuwanci.
Ta kasuwanci.
To ɗaya daga cikin kasuwancin da yake gudana a wannan lokacin shine harkar cinikin bayi.
Na'am.
Wannan ya sa Larabawa daga ko'ina suna zuwa, musamman daga Arab, za ka ga daga North Africa suna zuwa su zo kasuwar Kurmi bayan sayen kayayyaki irin na saƙi ko sun kawo wasu abubuwa irin su dibino, irin su turare, irin su gilas, irin su waye. Wannan da madubin da za ki ɗauka ki kwalliya in ba matar wani hanshaƙin mai kuɗi ko wani basarake ba.
Ko wani basarake na'am, eh.
Yauwa, to wannan babu shi. Saboda haka guntun madubi a ganki da shi a lokacin an san akwai wani aji a tattare da wannan abu.
Tabbas.
So saboda haka kasuwar Kurmi ta taka muhimmiyar rawa a harkar waɗannan kasuwanci, musamman harkar cinikin bayi. Wannan ya sa mutane da yawa za ka ga cewa suna zuwa daga ƙasashen Larabawa domin harkar kasuwanci. Wannan kuma a cikin harkar kasuwancin kuma akwai wannan bayi. Sannan ya kasance kuma tun kafin zuwan Rumfa, misali idan muka ɗauki sarkin Kano musulmi na farko, wato Sarkin Kano Alhaji, wannan i sarauta cikin hijira ta 1300 da wajen hamsin da wani abu haka. To za ka ga cewa akwai masallatai, akwai waye gine-gine, an ƙawata Kano tun a wannan lokacin.
Na'am.
Larabawan da ba su taɓa zuwa ba waɗanda suka zo, wanda akwai wani waje da ake kira Jallaba yanzu a ya faɗa yanzu ƙasar South Sudan, Sudan ta Kudu kenan ko za a ce.
Mm. Eh.
Akwai wani gari ana ce masa capital ɗinta ana ce mata Juba. To akwai wata kasuwa a wajen ana ce mata Jallaba.
Jallaba.
Yauwa, to wannan Jallaba ɗin shine mutanen Balaraban da izo daga can izo ya ga Kano ga masallatai ga sai ce ashe Kano ma akwai kamar Jallaba a Hausa.
Akwai, eh.
To shine wasu zaki ji ana cewa Kano Jallababbar Hausa. Amma abin da ake nufi shine Kano Jallabar Hausa.
Tabbas.
Ba Jallababbar Hausa ba.
Babbar Hausa.
Ya ɗauko kamance na waccan kasuwar da isa ne da irin waɗancan mutanen ya ga gashi ma a Kano. To shine sai ake cewa Kano Jallabar Hausa saboda ƙasaitata da kuma irin waɗannan abubuwa da ta riƙe na harkar kasuwanci.
Hausa. Larabawa suna yawan shigowa a wancan lokacin cinikin bayi. Za mu iya cewa a lokacin su suka fi shigowa cinikin bayi, su suka fi shigowa ƙasar Hausa su cinikin bayi, ko kuma akwai wasu da suke zuwa daga wasu sassan suna siya?
Eh to, ai shi cinikin bayi kusan a Afirka generally kusan kashi biyu ne.
Ko in ce kashi uku. Akwai domestic kamar yadda na faɗa, na cikin gida da su mutanen suke tsakaninsu. Sannan kuma akwai kasuwanci da ya kasance na wannan Trans-Saharan, wannan nake gaya ya fara wajen sama, ya yi ƙarfi cikin 15th century zuwa 19th century. To daga nan kuma sai ka ɗauka kudu, su ba su shiga cinikin bayi ba, sun shiga cinikin bayi. An samu abun da ake kira transatlantic. To shi kuma wannan tafiya ce ta cikin teku. Saboda haka kin ga abubuwa ne guda biyu. Amma a nan arewacin Najeriya, ko in ce a irin su Kano, su Katsina, su waye, wannan ya fi tasiri a wannan lokacin shine wannan Trans-Sahara. Saboda me? Saboda ya ba da dama waɗannan garuruwan sun samu dangantaka. Ba ki ga yanzu mutumin Kano yana da 'yan uwa a Ghana, yana da duk harkar kasuwanci da waye da waye da sauransu. So duk irin waɗannan sanadiyyar wannan dangantaka ta wasu a zo a saya, wasu a ɗauka a sayar, wasu ai waye kaza kaza, duk abin da i ba wa Kano ta samu wannan abun nan ɗin kenan.
Idan muka duba fagen Turawa, akwai bayi da ake ɗiba a kai can ƙasar Turai a wancan lokacin. Siyansu ake yi ko kuma ka san akwai tarihi da ya nuna cewa akwai bayin da ake zuwa a ɗiba, kamar in ce by force haka, a tafi da su. Su Turawa a wannan lokacin su ma suna yin cinikin bayi, suna shigowa Afirka suna cinikin bayi?
To ai shi Bature shi ba by force yake ɗauka ba. Shi kamar yadda muka faɗa a baya, shi bawa kamar abin da Bature yake kira commodity ne. Kana da shi a je ka siyar. Saboda haka a lokacin in muka kallaci shi tarihi, ai yayi magana wasu mutane da ake kira middlemen. Su mutanen middlemen ɗin nan wace irin rawa suka taka? Idan kika yi magana wannan middleman, yawanci kin koma maganar harkar cinikin bayi ta teku kenan. Shine transatlantic. So saboda haka waɗannan sarakuna irin na gargajiya a wannan lokacin sun taka muhimmiyar rawa wajen irin mutanen da ake ɗauka. Sannan kamar yadda na faɗa, shi Bature ba shi yake kama ba. A'a, ai hasali ma shi ba amma bashi ya shigo cikin ƙasa. Kamar misali kana Bature ya tsaya a Legas, so ba a bashi ya shigo irin su Lakwaja, irin su waye, domin izo i sayi bayan da kansa ba.
Kano haka.
Saboda in ya saya haka, to ai su sarakunan da suke kan hanya an yanke musu harkar samu.
Tabbas, bayin da za su samu.
Saboda haka sai suka yawwa sai suka tsaya a matsayin kamar 'yan kamasho da ake cewa, su ne ake kira middlemen. Saboda haka in an kama a nan ɗin, lokacin da waccan Trans-Sahara ta sauka ta yi ƙasa, to lokacin ita kuma ta miƙe.
Za a fara
Saboda haka idan abin da aka tara daga nan, sai a sami sarakuna daga kudu suna zuwa, ko kuma a sami 'yan kasuwa daga nan suna kaiwa bakin teku ɗin. In suka je kuma sai su sarakuna sai a Baturai, Turawa kai, sai su saya a hannunsu.
Sai su siya.
So saboda haka kin ga wani abu ne kamar wani general enterprise aka yi shi, wanda yake yana da ƙa'ida, yana da tsari da yadda ake, domin me?
Ƙwarai da gaske.
Domin a lokacin kowa ya amfana.
Tabbas malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Ni dai zan ce da har yanzu ana cinikin bayi, to dai duk wanda ya siye ni dai kam zai sha wahala.
Gode nesa ba kusa. Da kin yi tsada kuma ai.
Allah.
Allah kuwa.
Muna godiya ƙwarai da gaske malam.
Na gode, na gode.
Masu kallo, da fatan an amfana da wannan tattaunawa. Duka duka abin da ya samu kenan. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Barkanmu da shigowa zangon baki. Ga duk wanda ya san arewacin Najeriya, akwai sana'o'in da zaka ga ana alakanta su da jinsi. Wasu sana'o'i ne za a ce wannan sana'a ce ta maza, yayin da kuma a wani lokacin zaka ga ana alakanta wata sana'a da mata. Ɗaukan hoto sana'a ce da aka fi danganta ta da maza, amma a 'yan shekarun nan ana ganin wasu mata sun shiga ciki ka'in da na'in, kuma wasu sun zaɓi abin da ya shafi zane, wasu sukan ɗauki kamara su je wajajen taro su ɗauki hotuna, wasu kuma a yanzu har sun fara buɗe studio wajen ɗaukan hoto. A yau muna tare da wata matashiya, Sadiya Ahmad Fema daga jihar Bauchi, wacce ta shiga cikin wannan sana'a, kuma za mu ji irin nata labarin dalilanta na shiga wannan sana'a, duk da kuwa a zamanance ana ganin sana'a ce da take fuskantar ƙalubale, kasancewar kusan kowa ai mai ɗaukan hoto ne a yanzu. Sadiya, barka da shigowa.
Yau barka.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
To a sunanki ne dai mun kama da Balaraba, Balaraban suna dai ba Indiya ba Indiya gashi nan. Sunan nan na mutanen Bauchi ne ko kuwa?
A na mutanen Borno ne.
Mutanen Borno? Kanuri ce?
Eh, Kanuri ne.
To sai kin bani wani abu sannan za mu ci gaba, saboda duk Kanurin da ya zauna a nan ni dai sai ya biya ni sannan nake yin hira.
To ai ban iya ba.
Ban tashi a Borno ba.
Ba ki iya ba? To ta janye, mun ƙwace ɗaya nan mun mai da ita Bafulatana.
A'a, Bahaushiya dai.
Sadiya, yadda na Bahaushiya ce?
Eh.
To ta fasa ba ta a to Kanuri, ku yi haƙuri, a yau dai mun samu ƙari a nan, ko da ke ɓangaren Hausa kika shigo ko to Hausa Fulani it's still okay.
Eh, Hausan dai a yi Hausa.
Ba mu labarin ki. Wace ce Sadiya? Kuma sai ki haɗa mana da ya aka yi duk da irin sana'o'in da mata suke a zamanin nan, a wasu zaka ga sun zaɓi abinci, harkar cake da sauransu. Ke kuma kika zaɓi ki shiga harkar hoto.
To, assalamu alaikum jama'a. Da farko dai sunana Sadiya Ahmad Fema. An haife ni a garin Bauchi. Na yi primary school ɗina a Bauchi, na yi secondary school ɗina a Bauchi, sa'annan na tafi Maryam Abacha American University of Niger. Na yi BSc Nursing.
Nurse, ɗaukan hoto. Da mu je. Ke da kika yi nursing, ana ganin kamar ba dai za a ce nurses ba aikin yi suke rasawa ba, na sana'a ce wacce take ci, ko kuma in ce abu ne ili karatu ne wanda yana ci, kusan ribabin kuma ake yi.
Sosai ma.
Ga nursing ga ɗaukar hoto, sha'awa ce ta jaki za mu ce kenan, ba wai biɗar na abinci ba?
Gaskiya a'a, biɗan na abincin ne, amma dai dama ina da passion akan ɗaukan hoto sosai.
Kina da passion akai. Ya aka kika soma, tun da dama can gashi kin yi wani karatun, ya aka kika fuskanci abin da ya shafi ɗaukar hoto?
To, tun kafin na tafi school, dama lokacin da na gama secondary school, ina zuwa wani studio a Bauchi ina koyan hoto 2019 kenan lokacin da na fara hoto. Ina zuwa ina koya dai haka dai har dai na samu admission na tafi makaranta. Yanzu kuma da na dawo, to shine na buɗe studio na na kaina.
Idan kika ce kina koyar ɗaukan hoto, wani wanda yake kallon mu zai ce wannan hoton da nake ɗauka da kamara ta har sai an koya, ba dai in saita ta ba ne hakan ɗauka.
A to ai hoton
Me da me ake koya? Menene bambanci da mutane kamata su sani? Professional mai ɗaukan hoto ya ɗauke ka hoto, za a ga kaza, za a ga kaza. Wanda kuma dai iri na ne kawai za mu ɗauki hoto, menene bambancin da ake iya tantancewa idan na ga hoto wanda ku kuka ɗauka da wanda mu muka ɗauka, za a yi bambance?
Ai tun daga kallon hoton daga farko kai ka san akwai bambanci, saboda mai ɗaukan hoto zai baka pose da za ka yi na farko kenan.
Okay. Zai saka ka lanƙwashe ko ka karye.
Yauwa, to shi kuma wancan wanda zai ɗauke ka ba zai ce yi kaza bar kaza ba. Sa'an nan in aka wuce wannan matakin kenan, aka zo mataki na biyu, daga kallon hoton in ka kalla da wanda aka yi da waya da wanda aka yi da kyamara, kai ka san akwai bambanci. Tunda wannan za a ɗauka, za a zauna, za a yi editing, za a gyara, za a ɗan ƙara maka haske, za a yi wane ne, za a goge maka ido, duk dai da sauransu.
Za a ɗan yi maka dai kwaskwarima dai a cuci maza ko a cuci mata.
Yauwa, da a maka kwaskwarima dai.
To, kin san akwai wani abun da ake cewa ku masu ɗaukan hoto kukan ba wa mutane umarni su bi dandana. Mata kike ɗauka tukuna dai ko maza ko kuma duka?
Gaskiya ina ɗauka duka.
Kuma duka idan suka shigo, misali a ce magidanci da matarsa sun shigo. Ga min yadda kike samun irin ƙwarin gwiwar iya ba su umarnin, a kai nan za ka zauna Alhaji, kai ka zauna nan, kiki kaza, kuma suna ba sa ganin kike ƙarama ce su ce a wani ya ga wannan yarinya ce mai ɗaukan hoton?
Ai ka san mutane suna son masu ɗaukan hoto. Duk abun da aka ce musu yi suke yi saboda suna son hoton su yayi kyau.
Haka.
To in dai kana son hotonka yayi kyau, to da ka ji a ranka, eh to bari in yi hakan saboda hotona yayi kyau.
Kafin mu ci gaba da maganar ɗaukan hoton, bari kar in manta da saboda kin yi maganar nursing ɗin nan. Kin manta da wancan karatun, kin ajiye kwalin ne ko kuma kina still har yanzu kina yi?
A'a, ban ajiye kwali ba. Ban ajiye kwali ba.
To ya ake yi da abin kiwon lafiya ɗin da kuma ɗaukan hoton a lokaci ɗaya?
Eh to, ina zuwa asibiti da safe. Tunda har yanzu dai school ba mu gama da school ba, ba su ba mu certificate namu ba. Nakan je na asibiti da safe. In na je da safe zuwa azahar in na bar asibiti, nakan zo studio sai in ga da ke akwai ƙannena a shago, in ga me suke yi, me aka yi, me ba a yi ba. To za mu zauna da su dai har zuwa dare mu rufe shago mu tafi gida.
Zan zo gurin ki ɗaukan hoto. Na kira ki a waya ki misali nake baki. Ga ni nan za mu taho ƙila ni da iyalina, ƙila ni da abokaina ko wani abu. Ba mu shawara game da irin suturar da ya kamata mu shigo da su daga abin da ya shafi nau'in kala da kuma wanda ƙila za mu guje wa, wanda idan muka zo gurin ki za ki fi jin daɗin ɗauka. Akwai kurakuran da mutane suke wajen zuwa da kayan da za su sawo ma ƙila in sun zo duk yadda mutum yake so.
To ai yanzu hoton yanzu hardly ka ga mutum ya zo hoto da kaya ɗaya. A jaka ake ciko su.
Eh, amma akwai kalolin da kuka fi so ku masu ɗaukan hoto, misali za ku ce kun fi so a ce mutum ya zo da kala kaza.
Ko kuma ko kala kaza ko kala kaza kila ba ta kyan hoto ko wani abu, ban sani ba, ko kuma a zamanance duk irin kalar da mutum ya sa in ma gawayi ce ko far.
Duk kalan da mutum ya zo da shi aka masa hoto, insha Allah zai yi kyau.
Na yi shimfiɗa ɗazu kuma na ambaci cewa nau'ikan ɗaukan hoton da za ki ga wani lokaci akwai abin da ya shafi na biki, akwai wanda ya shafi na taro, manya-manyan taruka da sauransu. Wanne da wanne kike, studio kaɗai ko kuma kikan fita ki shiga field inda ake yin wasu ayyuka ko kuma inda ake yin wasu tarurruka domin ɗaukan hoto?
Eh, gaskiya na fi yin studio shoot. Ina fita outdoor amma ba irin sosai sosai ba. Ƙannena gaskiya sun fi fita.
Ƙannenki, wani ya ganki zai ce ta ce tana da ƙanne, amma to ga ki dai kamar dai, eh to shikenan, bari mu bari a haka. Idan kika ce outdoor, menene bambancin da ake samu tsakanin ɗaukan hoto irin naku na cikin studio da outdoor ɗin? Shi na wajen ya fi sauƙi ne akan na ciki ko kuma akwai wasu bambance-bambance da wasu matakai da kuke ɗauka don ganin cewa kowanne aka ɗauka a mahallin da yake kuma yana ba da abin da ake buƙata ɗin?
Eh to, ai ka san yawanci hoton waje program ne. To shi kuma wannan dama akan zo ne a ɗan yi pre-wedding pics a studio yawanci abubuwan da ake a mutum zai zo a ɗan masa shoot ɗaya biyu hakan nan. To su ne muke yin hoto a studio.
Zamani muke ciki da aka samu ci gaba, kamar yadda muka faɗa kusan kowa ya zama mai ɗaukan hoto, amma ana ganin har yanzu akwai ɗaiɗaiku irin ku wanda kuna ɗauka ɗin kuma ana ci gaba da zuwa ana biyan ku kuɗi ku ɗauka, duk da mutane suna mallakan manya-manyan wayoyi waɗanda za ka ga suna fitar da hotuna masu kyau. A wasu dabaru kuke bi wajen ganin cewa ita wannan sana'ar taku ba ta gushe ba, ta ci gaba da tafiya duk da ƙalubale da zamani ya bijiro muku da ita?
Eh to, ai koma yaya ne, ai ba za ka haɗa hoton waya da na kyamara ba. Ai akwai bambanci.
Akwai manyan wayoyi fa masu tsada, akwai wayar da in ta zuƙo hoto ina ganin har hanji ake cewa ita.
Haba, haba. Amma dai ba kaman kyamara ba gaskiya. Ba zan daina faɗa ba kaman kyamara ba, kar ka ce dan sana'a na ne.
Masu manya-manyan wayoyi kun ji wai ba kamar kamara ba kenan, duk wayar da zaki riƙe duk kamara, wayar da zaki riƙe kamara daban ce, amma in ji Sadiya.
Gaskiya kyamara daban ce.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora da wasu tambayoyin domin kasancewa tare da ita. Ku biyo mu idan muka dawo bayan hutun takaitaccen lokaci za mu ɗora. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A yau muna tare da wata matashiya daga Misau, jihar Bauchi, mai ɗaukan hoto. Sana'ar da muka ce a yanzu mata ma sun shiga ciki ka'in da na'in, kuma ana zo mu gwabza tsakaninsu da maza a wannan sana'ar. Kamar ƙoƙari kuke ku ɗan ƙwace wa maza 'yan kuɗaɗen da suke samu na 'yan kuɗaɗen da muke karɓa na pre-wedding dai, Sadiya.
Mun isa.
To amma mu kalli shekarun ki nawa ne a zuwa yanzu a cikin wannan sana'ar?
Shekara zan kai shekara 5 don kaga 2019 to yanzu.
Ba na son tambaye ki shekarun ki nawa ba, amma dai bari mu tafi.
A'a.
Eh, a'a, to ai abun ne ta yi makaranta shekarun ta 5 a nan, 7, 9, 10, ok, ba matsala.
A'a.
Ban tambaya ba.
To shi kenan.
A shekaru 5 ɗin nan zan iya cewa ƙila kin san sana'a takan bujiro maka da abubuwa da ba kai tsammanin za ka ga kayi ba. Ɗaukan hoto abu ne wanda yake bujiro maka da manyan mutane, matasa, mata. Akwai fitattun mutane wanda ƙila sana'ar ta baki damar ɗaukan su hotuna, kuma ya kike ji idan aka gayyato ki a matsayin ki na matashiya kuma mace ki zo ki ɗauki hoton wani babban mutum?
Gaskiya ina alfahari da haka. Don ka san in ba don ta dalilin ɗaukan hoto ba, ba yanda za a yi aje in je har cikin Government House in ɗauki hoto.
Kin ma ɗauki gwamna kenan.
Yauwa, na ɗauki gwamnan Bauchi a hoto.
A kina da kuɗi.
A'a.
A kina da kuɗi. A kar ki ce mun a kina da kuɗi. Kin ɗauki gwamna hoto?
Na ɗauki gwamnan Bauchi a hoto sosai ma.
Ƙauren Bauchi? To masha Allah, ina jin ki, na riƙe wannan. Bari in rubuta account number ta nan. Ina jin ki, ina jin ki.
Sa'an nan kuma shekaran jiya jiya ma na je na ɗauki sarkin garinmu a hoto, Sarkin Misau.
To bari kuma ɗaukan hoton sarki. Na yadda na gwamna ana ɗaukan, za ka ga mutane sun zo raba tsaura, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka, haske yana tashi can. Amma masarauta tana da ƙa'idoji. Ba ni labari, idan kika je za ki ɗauki sarki hoto. Farko nemo ki ake, matakin farko ke nemo ki ake a ce ki zo ki ɗauki hoto, ko kuma ke kike neman izinin cewa za ki ɗau sarki hoto? Sannan idan kika shiga fada, wasu ladubba kike bi na wajen ɗaukan sarki hoto? Akan ce wa sarki gyara zama ne, ko kuma yaya ne, ko kuma ya ake yin communicating tsakanin mai ɗaukar hoto da shi sarki?
To da farko dai ni dai yanda aka yi na je fada.
Ce mun aka yi in zo yau zan ɗauki Sarkin Misau a hoto.
Gayyato ki aka yi.
Yauwa, ni dai gayyata na aka yi. Wani ɗan gidan Matawallen Misau ɗin.
To.
Ya gayyace ni ya kai ni fada. Kuma gaskiya ni dai ko ban sani ba ko don kyamaran da yake hannuna ne, ban ba wani abu fa. Normal fadawa kawai aka buɗa mun ko da an ga kyamara wallahi buɗawa kawai aka yi.
Ba wani abu. Allah, kaga kawai buɗawa aka yi kawai kika shiga.
Wallahi aka ce gaishe ki mai ɗauke ɗauke.
Auto, amma ba na kayan mutane ba.
Eh, a'a, na hoto dai.
Kin durƙusa kin yi gaisuwa?
Na durƙusa na yi gaisuwa, na fara ɗaukan shi a hoto.
Shi ba a ɗan yin ɗan sign a ɗan nuna wa sarki ina so ka karkata haka, ƙila za ki ɗan so ɗaukan hoton sai ki ga ko rawanin bai yi.
Ai da na yi na farko, hoton farko bai bani abin da nake so ba.
Eh.
Na ɗaga na gwada mishi na ce masa bai yi ba. Ya ce yauwa, sai ya ce to bari ya gyara.
Ok, sai kika nuna wa sarkin.
Ya gyara zaman shi wallahi na ɗauke shi.
Allah sarki. Ya kika ji?
Gaskiya na ji daɗi. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa na ce maka kaga dalilin ɗaukan hoto ne ya sa na je wannan gurin. In ba don ɗaukan hoto ba ban isa in je ba, balle ma har ma na fara.
Wannan ƙila zai iya ƙara miki wani ƙwarin gwiwa. Me hakan ya sa, wato wani irin tunani hakan ya sa miki na ƙila ki ga cewa ah, tunda fa na je nan akwai yiwuwar zan iya kaza, zan iya kaza. Wannan ya ƙara kawo miki wani tunanin ki ƙara setting wasu goals, wasu abubuwa, wasu mafarkai, ki ce eh, ina tunanin zan iya yin kaza. Me kike buri nan gaba ganin cewa wannan ƙofar ta buɗe?
Gaskiya ina da burika da dama.
Kamar mene ne?
Kawai ina so a ce yau Sadi ta reni mutane da yawa mata, sa'an nan a samu buɗuwan dai mata masu ɗaukan hoto. Ka san mun yi ƙaranci don gaskiya a gurinmu kam ma ni ɗaya ne za a ce professional photographer mace.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya Bauchi. Sai waɗanda yanzu suke tasowa suke koya.
Kin san akwai wancan tunani da muke magana cewa wannan kamar sana'a ce ta maza. Amma da kika shigo ciki ya kike gani? Wace shawara zaki ba, me ya kamata idan mata sun shiga ciki wani sauyi za a samu?
Gaskiya ɗaukan hoto.
Wani kuma irin alfanu yake da shi a ce matan sun shiga cikin sana'ar a naki tunanin?
Gaskiya ɗaukan hoto ba sana'a ba ne na iya maza. Sana'a ne na mata da maza. Saboda akwai mutanen da da dama in ka gansu za su ce su sun fi son mace ta ɗauke su a hoto. Saboda yanzu idan ka zo namiji, wata za ta ce ita ba ta sake ba in namiji zai ɗauke ta a hoto. Amma kuma idan aka ce mace ne za ta sake jikinta, za ki zo za ki gyara mata gyalenta, za ki yi kaza, za ki yi kaza. To amma a ce namiji ne na yin wannan abubuwan, ai ka ga ba daɗi.
Ba a cin wato nama aka ce ba ƙashi, haka kakanmu yake faɗa dai, wai ba a cin nama babu ƙashi. Ina ganin sai dai bai dahu da kyau ba ko? Wani irin matsala kika fuskanta sanda kika fara, ko kuma 'yar gatar sana'a ce ke tiryan tiryan abin ya zo miki, akwai wasu abubuwa kin taɓa tunanin cewa kai ɗaukan hoton nan ina ganin zan fasa ma, ƙila a gida a ce miki sai fa kin ci gaba?
A'a ina wane ni, ai ban isa ba. Gaskiya na samu ƙalubale da yawa amma ba daga gida ba.
Okay.
Sai dai in maganganun mutane.
Maganganun mutane, ga ta can wata yarinya ce kawai ta rasa abin da za ta ɗaukan hoto.
Yauwa, yauwa, eh, mace ne fa mai ɗaukan hoto, mace ne. To amma kuma a yanzu da mutane suka fahimci abun, dan da ina ga an jahilci abun ne. Amma yanzu fa mutane wucewa na zo yi a garinmu za a ce ga Sadi, wallahi yara.
Kin zama dai sele dai ta saba ta dalilin ɗaukan hoto.
Wallahi gaskiya alhamdulillah.
A zamanance, tunda abubuwa sukan bijiro wanda suke ƙara, za ka ga yau abin da ake yi na sana'an nan ƙila in baka tsaya ka yi bincike ko wani abu ba, za ka iya samun fuskantar gushewar wannan abu. Me kike tunanin yi na ganin cewa wannan sana'ar ta ɗau tsawon lokaci kina yin ta kuma kin bunƙasa abin da kike yi? Kina yi kina hangen nesa, kina bincikawa ki ga me ake yi a wata duniyar ne daban?
Gaskiya ina bincike sosai.
Me da me kike hangowa?
Saboda ina duba hotunan magabata na gaba kamar irin su Sani Mai Katanga. To ina duba irin abubuwa ya yake yi. Ina tuntuɓan shi ma.
Kina magana da shi Sani Mai Katanga.
Yauwa, eh, nakan ji ya zan yi kaza, me zan yi. Idan na yi hoto ma lokacin ko kaman kwanaki da na yi hoto wa gwamnan mu da na tura mishi ya ce ki gyara kaza, ki yi kaza, ki yi kaza.
Magana ki gyara kaza, wani lokaci irin hotunan su Sani Mai Katanga za ka ga ba hoto ne na mutum kaɗai ba. Wani lokaci akan ɗauki wani guri mai kyau, yanayin kuna kamar Bauchi wannan area akwai duwatsu da sauransu.
Akwai duwatsu sosai, eh.
Kina ɗan fita ki ɗauki irin wannan hotunan, za ka ga wani lokaci ka ɗauki wani hoto har ka shiga wata gasa, ƙila a baka wata lambar yabo ko wani abu.
Gaskiya.
Ban sani ba ko hotuna sun taɓa kai ki ga wannan tunanin ko kuma an taɓa saka sunanki a cikin wata gwarzo mai ɗaukan hoto ko wani abu makamancin wannan.
Eh, gaskiya an bani award amma 2021 a Bauchi.
Okay.
An bani award na best photographer.
Best photographer tun 2021. To, A ƙarshe kafin mu tafi, shin kina da wani mutum ɗaya wanda take ko yake zama miki kamar allon kwaikwayo ko role model haka?
Eh, akwai.
Waye?
Dark Shade.
Wa?
Dark Shade.
Wala ba zan iya maimaita sunan ba, amma dai kun ji ai ko masu kallo?
Dark Shade.
To, Dark Shade, okay, Dark Shade, Dark Shade.
Eh.
Dark Shade shine allon kwaikwayonta. A nan zan so ki bawa masu kallo, musamman matasa, amma kuma su ma ɗin musamman mata, shawara a ko da rabin minti ne.
To ni dai shawaran da zan bayar wa mata shine su zo su kama sana'an ɗaukan hoto. Ni dan ba zan ce musu kar su yi ba, su yi, sana'a ne mai kyau. Saboda idan
Ci gaba da magana ke. Sana'a ce dai mai kyau.
Yauwa, sana'a daidai gaskiya mai kyau.
Masu kallo, ko iya abin da muka ji daga bakin Sadiya, musamman ga matasa 'yan mata, za ku gane cewa eh, sana'a ce da idan ka mai da hankali kuma ka toshe kunnenka, duk abin da mutane suke surutu, ko ba haka ba, za ka iya kaiwa ga gaci, za ka samu nasara.
Gaskiya sai an toshe kunne ka.
Wannan zai iya zama wani dalilin da kila idan kina kokonto ko kana kokonto akan abin da ka sa a gaba, ka jajirce, kai ma za ka samu ƙwarin gwiwa kuma za ka iya yin nasara. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora a shirin Gari Ya Waye, a dakace.
To barkanmu da dawowa daga zangon baƙi, kuma da fatan kun ji daɗin tattaunawan da aka yi a daidai wannan lokaci. Ni kin san na san ga yadda ɗatan nan.
Ni fa tun ɗazu nake ta Eh, tun ɗazu nake ta hamma a baya fa ji.
Eh wallahi.
Kuma ba wai kai, Fatima ni da ta ce ɗata ne, I just pray dai ba zai mun ɗaci ba.
So shi ne ai yau ina so ai so nake in gani ya za ta yi wannan abu.
Ni fa ba na son anything ɗaci fa. Fatima, should we trust you? Anyway, I do.
Ai ba zai ɗaci ba.
I trust you. Ba zai ɗaci ba.
Tunda za a ci ɗata lafiya lau, to ina kuma ga an dafa an haɗa ta da sauran
Eh.
To shi kenan,
abubuwa.
Fatima, bismillah.
bismillah.
To, na gode. Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi ita wannan doya da kuma garden egg sauce: ana buƙatar kayan ɗanɗano, ana buƙatar smoked fish, ana buƙatar alayyahu, ana buƙatar kayan miya, ana buƙatar manja, ana buƙatar ita kanta ɗata, sannan kuma da dafaffiyar doya. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, za mu fara da zuba manja a cikin pan. Ya danganta da yawan sauce ɗin, so sai ka kimanta ka zuba man. Ana iya amfani da farin mai, amma dai da manja ta fi daɗi, kuma kun ga zai ƙara taimakawa gurin fitar da kala. In kuma ba ka son zallan manja, za ka iya haɗawa da man gyaɗa. Tunda albasar ba wata mai yawa ba ce ba, kuma yankan da aka yi su ma ba manya ba ne ba, so already kun ga ta yi laushi. Zan zo zan saka attaruhu, sannan wannan kuma tattasai ne, zan juye shi shi gaba ɗaya. Ba ta wani ɗaukar lokaci wurin haɗa ta, tunda abubuwan da duk ake amfani da su za ku ga ba wasu abubuwa ne da suke ɗaukar lokaci gurin dahuwa ba. To abu na gaba yanzu da zan saka shi ne crayfish. Sannan wannan garlic powder ne, garin tafarnuwa kenan. Sannan wannan curry ne, shi ma zan saka shi. Sannan ga black pepper, shi ma zan saka shi. Ɗanɗano shi sai daga baya. Sannan already shi ma an riga an sarrafa shi. So kawai za ka zo za ka wanke shi ne, sai ka ɓaɓɓare shi, ka cire mishi ƙayan da ke jikin shi, Sai a yi amfani da shi. To yanzu abu na gaba da zan saka shi ne ɗata, wanda shine jigon wannan girkin. Za a iya amfani da ɗata koriya kamar wannan, za kuma a amfani da faran, kowanne in aka samu. So yanda ake yi, za a wanke shi sai a yayyanka shi. Za ka iya sa ruwa ba wani mai yawa ba a dafa shi, ko kuma in kana da steamer sai a steaming ɗin shi, sai kuma ka zo sai ka, za ka iya sawa a turmi tunda ya riga ya yi laushi, ka ɗan mashing ɗin shi ko kuma da cokali ma, duk wanda aka samu za a yi amfani da shi. Na in dai ya dahu kuma ya turara, to baya wani ba da wahala gurin a dagargaza shi. Za a juya shi a tabbatar cewa ko'ina ya samu. So abu na gaba yanzu da zan zuba shine sinadarin ɗanɗano. Kada ku manta cewa already na riga na saka crayfish, kuma kun san crayfish yana da ɗanɗano. Sannan shi kansa kifin ma da aka saka yana da ɗanɗano. So za a kula wurin ƙara sinadarin ɗanɗano. Ruwan ba wani can da yawa za mu saka shi ba dai, muna son ta ɗan saki ne tunda mun ce sauce ne daman kamar a matsayin miya ne. Sannan kuma kun san shi kansa ɗata ɗin, ko in ce yalo, duk wanda aka samu kun ga shi ma in aka dafa shi zai zo ya zama cewa yana da ruwa. Tunda na ɗan ƙara ruwa, zan ɗan ƙara ɗanɗano kaɗan. Crayfish ɗin ma bari in ƙara shi. To yanzu sai abu kusan na ƙarshe da zan zuba shine alayyahu. Ba dole ne sai ka sa alayyahu ba, amma in kana da shi ko su ganyen zogale ko ugu duk za a iya sakawa. So zan rufe shi ya ɗan turara tunda komi daman ba shi da ya riga ya haɗu. Alayyahun mu yana ɗan turara ya rusuna, shikenan sai mu kashe. So kafin nan bari a zubo ita doya. To Naomi da Abba.
An kammala kenan.
Bismillah.
I'm curious, ina son ɗanɗana wannan miyan.
To, Fati.
Na'am.
Ya sunan wannan miya?
Garden egg sauce.
Ka ce mata kawai miyan ɗata.
Miyan ɗata.
Ko miyan yalo.
Let's quick me recapping quickly ingredient da ake using for this yeah.
Ka gani, bari in faɗa. Ai muna nan aka faɗa.
Okay, faɗa mana.
Muna nan aka faɗa.
Okay.
Ni na san akwai ɗata wanda shine jigon shi wannan miyar da muka yi.
Uh-huh. Okay.
Sannan kuma akwai kifi, smoked fish kenan.
Okay.
Akwai crayfish, akwai sinadarin ɗanɗano da dai attarugu.
Da kayan miya.
Akwai zuma kuma da su.
Yau a ba zuma, ba zuma. Sai dai naka ne da zuma. Fatima, shin kamar shi wannan yalon kika amfani da shi kusan kamar ya maye gurbin tumatir fa kenan ko?
Na'am.
Eh, kusan haka ɗin ne ba. Kuma Abba Haffa, dama ana son ka ɗanɗana ne.
Yeah.
Ya na ga fuskar ka ta canza ga.
Ina so in ji ɗaci-ɗaci ne but na neme shi na rasa.
Ka ji ɗacin? Babu?
Wow.
Bara ni in haɗa da kifi gaskiya in ji.
Kin san in kika duba da akwai abubuwan da zaki ga in lokacin su ya zo ana samun su da sauƙi da abun nan. Yanzu lokaci ne da duk inda kika je zaki ga ɗatan nan ana tura shi a wheelbarrow, so za ka iya saya ka ga arha.
Zaɓi. Ga araha.
This is actually nice. It's impressive. Kin ji shi ba?
This is good, yeah.
Fati, baki da
Na'am.
Ka ɗauka zai dace.
mai ki sallamar masu kallo.
A'a, kafin ta sallama.
Okay.
Kafin ta sallama da masu kallon mu.
Na ƙosa in cinye.
Banda shi kamar doya da za a iya ci da shi. Ni fa na yi wani tunani. Ina kamar ka daka sakwara, ka daka shi sakwara wani mai laushi, ka zauna a gefe.
Eh, saboda kin ci doya ba?
Ai ba wai haka ba ne, in kika duba ki ga daman miyan za ta tafi da irin swallow haka, so lafiya lau za ka ci rice, za ka ma iya ci da ita.
Ko da rice ma za ka iya ci. Eh. Rice ma ina ganin kamar farin rice ma za ka iya ci da shi.
Aka ci da eba, aka ci da amala.
Duk fa abin da ake sawa a miya ne fa har da su alayyahu.
Duka an haɗa, eh.
Kawai wannan ɗatan da aka ƙara ne.
Well, I think
Kuma gaskiya Fatima, kin san wani abu da ya burge ni a ɗazu dai da kike kamar dafa shi wannan abun, sai na zauna irin nan na muka fara bincike akan shi benefits da kuma yawa advantages ɗin shi wannan kamar garden egg ɗin da ake magana.
advantage na shi garden egg, yes.
Kin ga mu da ba ma son mu yi ƙiba, want to remain 16 forever.
Ƙwarai, yana reducing cholesterol.
Ka gane?
Yes.
Yana boosting maka immune system ɗinka, wasu cututtuka ba su iya shigo maka jikinka direct ba.
Eh. Ƙwarai.
Shi wannan yana ɗan blocking wannan hanya ɗin.
Shi yalo ba? Sannan yana serving as anti-ulcer also. Masu ulcer su dinga cin yalo yana.
Exactly. Kamar kai kenan.
An zo gurin na san abin da zai ce
Eh, kamar kai da kake da ulcer.
Yes.
kenan.
No, magana gaskiya ne. Ai, if you research za ki gani ga.
Idan ko masu fama da diabetes, idan kullum kana cin wani abu, wannan sugar level ɗin naka zai dinga ɗan reduce.
Eh.
So akwai gaskiya amfani da abu, yana taimakawa ƙwarai da gaske.
Yana taimakawa sosai.
Fatima, godiya muke ƙwarai da gaske. Kuma wannan food ɗin is the food is balanced, is a balanced diet.
Balanced, well balanced diet.
Anything you want in a balanced diet yana nan. Su protein ne, su carbohydrate, duk akwai su a nan wajen. So what are we waiting for?
Vitamins komi ya shiga.
Komai akwai. Fatima, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya ƙara zaƙin hannu.
Ni ina nan da in kun gama.
Ya kana ta ci ne, na ɗauka abun fa da ba wannan ne.
To amin amin.
Ku ci gaba kawai.
Fatima, kin cewa?
A ni ma bari in baki da masu kallo, kisa akwai wanda ba a dafa ba, zan je in ci ni kuma ɗata.
Ah no. Eh to, yi musu sallama sai.
Ki ba mu jira.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallo, kuma ba wani jira za mu yi ba, sauri nake, na ga Abba shi ma yana son ya ƙarasa nashi, amma kuma masu kallo, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan za ku gwada shi wannan recipe ɗin da Fatima ta yi mana a daidai wannan lokaci. Duka duka Abba.
Kuma kamar yadda kuka sani, shirye-shiryen Arewa 24 tana nan akan Arewa 24 on demand. Duk wani shiri da ake yi a Arewa 24, in ma babu wutan da za ku yi kallo a TV, za ku yi kallo a cikin manhajar Arewa 24 on demand.
Zane.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu sai wani mako idan Allah ya haɗa mu.